Bismillahir Rahmanir Rahim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu, a inda muke magana akan aya ta 20 cikin ayoyi guda 90 wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da lafazin "ya ayyuhal lazina amanu" wurin kiran muminai domin ya bayyana musu abin da yake mai amfani a gare su da abin da zai cutar da su. Mun tsaya akan gabar "wala taqtulu anfusakum", ma'ana kada ku kashe kawunanku. Muka faɗi fassara guda biyu wanda malamai suka yi. Na farko shine "wala taqtulu anfusakum", kada ku kashe, kada sashin ku ya kashe shashi, kada wani ya kashe dan uwansa mumini ba tare da haƙƙi ba. Haka kuma fassara ta biyu ita ce "wala taqtulu anfusakum", ku da kanku kada ku kashe kanku, ma'ana Allah Subhanahu wata'ala ya haramta mutum ya kashe kanshi saboda wani baƙin ciki ko takaici ko ainihin wani takura ko kunci da ya shiga na rayuwa. Wannan aya, duka waɗannan fassarori guda biyu suna da ayoyi, suna da nassoshi wanda suke nuna girman illansu da kuma ainihin narkon azaba wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya tanada ma wanda ya yi wannan aiki. Mun faɗi aya wanda ta yi bayani akan babban laifi wanda yake shine kashe mumini da gangan, kamar yadda Alkur'ani har wa yau ya lissafa wannan daga cikin laifuka manya-manya guda uku wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya su suna daga cikin almubiqat, ma'ana laifuka wanda suke masu halakar da mumini. In dai mutum zai tsallake irin waɗannan manya-manyan laifuka, to ana sa masa rai cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai yafe masa wasu laifuka wanda ba su kai wannan muni ba. Daga ciki Allah Subhanahu wa ta'ala yake faɗa: "Wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun." Kuma sun kasance ba sa ainihin kira ga wani Allah, ma'ana ba sa haɗa Allah Subhanahu wa ta'ala a bauta da waninsa, kuma ba sa kashe rai mumina wanda take ba ta yi wani laifi ba, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta kisanta, kuma ba su kasance suna aikata zina ba. Waɗannan daga cikin manya-manyan laifuka wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani. A cikin wani hadisi, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa: "Inna min waratatil umur allati la makhraja liman awqa'a nafsahu fiha safka damil haram." Abdullahi dan Mas'ud yake cewa lallai daga cikin munanan ayyuka wanda suke masu haɗarin gaske, wanda idan mutum ya riga ya faɗa cikinsa, to baya da daman da zai iya fitar da kanshi daga cikin irin wannan ɓanna, ko kuma idan ya kasance yana aikata irin wannan ayyuka, to yana da wahala ya dawo ya tuba. Daga cikin irin waɗannan manyan-manyan laifuka akwai kisan kai, safkar damil haram, ma'ana ka zubar da jini wanda yake haramun a kanka ka zubar. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsare mu. Lallai akan wannan gaban, jama'a masu kallon mu, dole ne mu ƙara yin bayani ko kuma a tsawaita bayani a kirin wannan gaban, lura da irin halin da muka shiga a cikin wannan zamani na kisan kai. Mutane suna kashe junansu, a kashe mutum bai san saboda me yasa aka kashe shi ba. Shi kan shi ma wanda ya kisan, an tambaye shi me yasa aka kashe wane, bai sani ba. Kamar yadda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayani, yake cewa daga cikin alamomin tashin alkiyama za a rinka yawan kisan kai, har wani lokaci ma a zo a kashe mutum bai san me yasa aka kashe shi ba. Shi kan shi wanda ya kisan, in an tsare shi an ce me yasa aka kashe wane, ya ce wallahi bai sani ba. Wannan wani irin bala'i ne, kuma babu shakka da ni da masu kallon wannan shiri mun tabbatar da cewa yanzu mun kai irin wannan zamani, mun kai irin wannan lokaci, sai dai Allah Subhanahu wata'ala ya tsare mu. Saboda haka mummunan bala'i ne mutum ya kisan kai, kamar yadda muka ji a cikin wannan hadisi da waɗannan ayoyi wanda Allah Subhanahu wata'ala ya yi alkawarin narkon azaba, domin yana da wahala, yana da wahala ƙwarai da gaske mutum ya zo ya mai da kisan kai ya zama aikin shi ba tare da ya halatta hakan ba. A lokacin kuma da ka mutu kana mai halatta irin wannan, to babu shakka mutum ya mutu kafiri. Allah Subhanahu wata'ala zai tabbatar masa da azaban wutan jahannama. Allah Subhanahu wata'ala ya tsare mu.
Lallai wannan bala'i ne wanda muna ciki. Za ka samu cewa mace ta kashe mijinta ko miji ya kashe matansa, kai ba ma tare da daɗewa ba, a cikin kwanaki da suka gabata ba da daɗewa ba, wani mutum ya yanka 'ya'yansa da ya haifa saboda wani takaici da damuwa na duniya ya yanka su. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Irin waɗannan munanan ayyuka, da wani ido mutum zai kalli Allah subhanahu wa ta'ala? Ta ina mutum zai samu waraka ko kuma ya samu ainihin kwanciyar hankali a rayuwar shi na duniya, ko kuma a cikin kwanciyar da zai a kabari, ko kuma a lokacin da aka tashi kiyama mutum ya koma zuwa ga Allah? Ta ina mutum zai samu ainihin tsira daga azaban Allah? Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Lallai wannan bala'i ne. Ina kira kaina da ku masu kallon mu a cikin wannan lokaci, mu nisantar da zukatanmu kuma mu nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, kada zuciyarmu ma ta ba mu labarin yiwuwar mutum ya kisan kai, ballantana ma ya aikata. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya kuma wanda suka fada cikin wannan bala'i. Wannan shine a ainihin fassara ta farko wanda malamai suka yi ma wannan aya. Fassara ta biyu shine wala taqtulu anfusakum, kada ainihin ku kashe kawunanku, kan mutum ya kashe kanshi da kanshi. Amma kafin nan akwai wani tambihi da ya kamata a yi akan wannan fassara ta farko, wanda malamai suke cewa idan ya zama na cewa ana nufin kada mutum ya kashe dan uwan shi, wala taqtulu anfusakum, me yasa aka jingina wannan zuwa gare shi, aka ce anfusakum, kada ku kashe kawunanku? Akan wannan fassara malaman tafsiri suke cewa babu shakka idan mutum ya kashe dan uwan shi, to kamar ya kashe kanshi ne, domin wancan dan uwan shi ma yana da wasu yan uwa wanda za su yi ƙoƙarin su ga cewa sun ɗauki fansa sun kashe shi. Haka in wancan ya kashe shi ma a kashe shi, wancan ya kashe a kashe shi. Idan kuma ana magana ne ta shari'a, to duk wanda ya kashe mumini ba tare da haƙƙi ba, shi ma hukuncin shi a kashe shi, saboda annafsu bin nafs, wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayn. A lokacin da ka kashe, aka kashe ka, to kaman ka kashe kanka ne. Ko kuma a lokacin da ka kashe, yan uwan wanda ka kashe din suka zo suka ɗauki fansa suka kashe ka, to shi ma kaman ka kashe kanka ne. Idan haka yayi yawa a cikin al'umma, to sai ya zama kaman mutane sun yi tarayya wurin kashe kawunansu. Domin in ka kashe, in kabila ce ta kashe wasu 'yan kabila, to su ma wancan kabilan za su taso su kashe ainihin waɗannan kabilan, sai ya zama na cewa kamar mutane suna kashe kawunansu ne da kawunansu. Saboda haka wannan shine wajahin wannan tafsiri. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana haske, ya ƙara mana ilimi. Abu na biyu shine, ko kuma fassara ta biyu ita ce wala taqtulu anfusakum, kada mutum ya kashe kanshi. Allah subhanahu wata'ala ya haramta mutum ya kashe kanshi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin munin kirin wannan aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ingantaccen hadisi da Bukhari da Muslim suka rawaito yana cewa man qatala nafsahu bi shay'in udhiba bih, duk wanda ya kashe kanshi da wani abu, to ya sani cewa za a yi ta mai azaba da wannan abin da ya kashe kanshi a cikin ainihin wutan jahannama. A wani hadisi kuma wanda ya faɗaɗa wannan bayanin, ya ƙara fito da yadda abin yake, manzon Allah yake cewa man taradda min jabalin faqatala nafsahu man taradda min jabalin faqatala nafsahu fa innahu fi nari jahannama yataradda fihi khalidan mukhalladan fiha, wa man tahassa summan fa inna summahu fi nari jahannama yatahassahu khalidan mukhalladan fiha, wa man yaja'u nafsahu bihadidatin fahadiduhu fi yadihi yaja'uhu fi batnihi fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a cikin wannan hadisi mai ban tsoro, yake cewa duk wanda ya hau wani dutse ya gingimo ya wurgo kanshi domin ya mutu da gangan, to Allah subhanahu wata'ala zai tanadan mai wani irin dutse a cikin wutan jahannama wanda zai ta faɗowa, wuta na cin shi, ya kashe kanshi, a ƙara ainihin ƙara a ƙara tada shi, a hura mai sabon rai, ya ƙara komawa. Haka za a yi ta mai azaba khalidan mukhalladan fiha abada. A haka zai tabbata a cikin wutan jahannama kullum kwanan duniya, yana wurgo kanshi, yana kashe kanshi a cikin wutan jahannama kamar yadda ya yi ma kanshi a cikin rayuwarsa na duniya. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ci gaba da bayani, ya ce duk wanda ya ɗauki wani guba Ko ya ɗauki wani abu wanda yake mai kisa ya sha ya kashe kanshi, to za a ɗauko mai irin wannan guba a cikin wutan jahannama, ya yi ta kwankwaɗanta yana kashe kanshi, yana ihu, wutan jahannama na cin shi. In ya mutu a ƙara tada shi, a ƙara hura mai rai, ya ƙara kwankwaɗan wannan bala'i da ya sha ma kanshi, ya ƙara mutuwa. Haka za a yi ta mai khalidan mukhalladan fiha. Manzon Allah ya ce har abadan abada. Lallai wannan hadisi akwai al'amari mai ban tsoro a ciki. Wasu mutane daga cikin bayin Allah sun yi rajan haƙuri a rayuwa, sun kashe kawunansu ba tare da dalili ba wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. Saboda haka wannan shine bala'in da suke ciki. Allah Subhanahu wa ta'ala zai azabtar da su da wannan bala'i da suka sa kansu a ciki har ranar tashin alkiyama. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya ɗauki wani ƙarfe ko ya ɗauki wata wuƙa ya soka ma cikin shi ya kashe kan shi, to za a tanadan mai wani ƙarfe ko wuƙa a cikin wutan jahannama, ya yi ta soka ma kanshi, yana shan bala'in fitar rai, yana shan bala'in wutan jahannama. Idan ya mutu a ƙara dawo mai da ransa, ya ƙara soka ma kanshi, a ƙara dawo mai da ransa, ya ƙara soka ma kanshi. Haka za a yi ta mai har ranar tashin alkiyama. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, Allah ya kare mu daga irin waɗannan fitintunu. Inna Allaha kana bikum rahima. Lallai Allah Subhanahu wa ta'ala shi ya halicce ku, amma kuma ya kasance yana mai jin kai, yana mai jin tausayin ku. Lallai Allah Subhanahu wa ta'ala zai yi ya jarrabu bawa da wata fitina a rayuwa, ko kuma wani tashin hankali, ko kuma rashin lafiya, ko karewar dukiya. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa lallai babu shakka za mu jarrabe ku bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, ko daga tsoro, ku kasa samun natsuwa, ku kasa samun kwanciyar hankali, a yi ta yaƙe-yaƙe a cikin garinku, a yi ta kisan kai. Bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, ko kuma mu saukan muku da yunwa, a yi ta fari, a yi ta fama da rashin abinci, wa naqsin min al-amwal, ko kuma a samu tawaya ta ɓangaren abin da ya shafi arziki. Idan kuka yi noma ba kwa samun ainihin amfani mai yawa, ba dukiya a cikin gari, kowa yana fama da kanshi. Wa naqsin min al-amwali wal anfusi, ko kuma ku yi ta samun matsaloli na kisan kai, ko kuma yawan mutuwa ko annoba makamancin irin waɗannan wanda zai ta tafiyar da rayukanku. Wasamarat, haka kuma abin da ya shafi amfani na gona ko kuma amfani na kasuwanci, duka Allah Subhanahu wa ta'ala zai iya jarraban bawa da irin waɗannan abubuwa. Wa Bashir sabirin, sai Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa ka yi bishara ga wanda suke masu haƙuri. Saboda haka 'yan uwana masu kallon mu a cikin wannan lokaci, lallai babu shakka rayuwa cike take da bala'i da ibtila'i da jarrabawa daban-daban. Duk wanda kuka gani akwai wani nau'i na ibtila'i da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Wani yana fama da rashin lafiya, wani yana fama da fanɗarewan ɗansa, wani yana fama da ciwo, wani yana fama da ainihin mummunan talauci, wani yana fama da mummunan jahilci. Duk wanda ka ɗauka a rayuwa sai ka ga yana da wani nau'i na bala'i ko na azaba ko na ibtila'i ko na jarrabawa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya shi a cikin rayuwa. Wannan bala'i ko kuma wannan jarrabawa Allah Subhanahu wa ta'ala bai ƙyale har waɗanda ya fi so ba a cikin bayinsa, su ne annabawa, daga nan da siddiƙai da shuhada da sauransu, duk wani mumini. Asali ma Allah Subhanahu wa ta'ala ya fi jarraban waɗanda suka kasance suna da ainihin kusanci tsakaninsu da Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala idan yana son bawa sai ya rinka yawan jarraba shi domin ya ƙara ɗaukaka shi a wurin shi, kuma ya samun mai da wani daraja a cikin gidan aljanna wanda ba kowane irin mutum zai sami irinta ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ashaddun nasi bala'anil anbiya. Lallai babu shakka mutanen da suka fi samun fitina a rayuwa, aka fi jarraba su a rayuwa, su ne annabawa. Thumma al-amthal fal amthal. Duk wani ibtila'i da za a yi maka da wani wahala da za ka sha, idan ka ɗauko labari ko tarihi na wani annabi cikin annabawan Allah, sai ka fahimci cewa lallai naka fatiha ne, ba wani abu ba ne, abu ne wanda yake ƙarami idan ka kalli waɗancan mutane, tattare da cewa su ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya fi so. Ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin Washuhada'i was-salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. Su Allah subhanahu wata'ala ya fi so, amma kuma gashi Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su. Saboda haka 'yan uwa masu kallon wannan shiri na Mu Amsa Kiran Allah, lallai ya wajaba cewa ka sani cewa rayuwar nan gaba ɗayanta jarrabawa ne. Wata za ta yi aure domin ta kare mutuncinta da kanta, ta shiga gidan auren, amma kuma ta yi ta samun jarrabawa a wurin mijin nata, ta yi ta samun bala'i. Idan ta yi haƙuri, sai Allah subhanahu wata'ala ya bata bishara wa bashir sabirin. Wani zai yi aure ne saboda Allah subhanahu wata'ala ya bashi natsuwa, sai Allah subhanahu wata'ala ya haɗa shi da mace wanda take ba ta da kirki. Ko kuma mutum yana zaune, Allah subhanahu wata'ala bai bashi haihuwa ba, ya ta roƙon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya bashi haihuwa, sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya bashi fanɗararren ɗa wanda zai daɗe yana cikin tashin hankali akan wannan ɗa da yake tare da shi. Wannan duka jarrabawa ce ta rayuwa, babu wanda ya tsira daga ciki. Idan ba mu manta ba, Annabi Nuhu, Allah subhanahu wata'ala ya bashi mata, ya bashi mata, ya bashi ɗa, ɗansa ya kasance fanɗararren ɗa. Irin su Annabi Lut, matansu sun zama fanɗararrun mata. Saboda haka ka tuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya jarrabu wasu mutane wanda suka fi ka matsayi a wurin Allah, to naka mai sauƙi ne, kuma kai ba kowa ba ne. Idan aka kalli irin su Annabi Nuh, aka kalli irin su ainihin Annabi Lut, aka kalli irin su Annabi Ayyub, irin wanda Allah su kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su da rashin lafiya. Saboda haka ina ga in an iso ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wani nau'i na fitina na bala'i wanda Allah subhanahu wata'ala bai jarrabe shi ba tun yana ƙarami. Allah subhanahu wata'ala ya kashe mahaifinsa kafin ya gan shi, ya kashe mahaifiyarsa bayan ya fara girma yana ɗan shekara 6. Haka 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 manzon Allah ya kasance duka rayuwarsa rayuwa ce wanda take cike da jarrabawa, cike da wahala, amma Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi, ya bashi haƙuri. Haka kuma Annabi Ibrahim, idan ka ɗauko Abul Anbiya, shi ma haka nan za ka gani, za ka samu cewa duka rayuwar Annabi Ibrahim rayuwa ce ta ibtila'i. Shi yasa bayan Allah subhanahu wata'ala ya kammala jarraba shi, ya gama ainihin tattaro masa duk wani nau'i na jarrabawa, bayan Annabi Ibrahim ya ci wannan jarrabawan, sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa inni ja'iluka linnasi imama wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Saboda haka yan uwa masu kallon mu, mu tuna cewa duka waɗannan abubuwa guda uku da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin wannan aya mai alfarma, abubuwa ne wanda za su amfane mu ƙwarai da gaske, musamman al'amari na ƙarshe wanda yake da alaƙa da haƙuri a rayuwar duniya. Domin duk wanda bai yi haƙuri ba, babu shakka ba zai gama da duniya lafiya ba. Gaba ɗaya rayuwar duniya jarrabawa ce, kuma maganinta shine a yi haƙuri. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a taɓa ba bawa wata kyauta ba ko wata ni'ima wanda take tafi faɗi ko tafi yawa tafi girma kamar ainihin ni'ima da kyauta irin ta haƙuri. Saboda haka mutum ya yi haƙuri a rayuwarsa, lallai zai ga abubuwa masu amfani a cikin rayuwarsa, kuma in ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala zai ga sakamako babba. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi falalan waɗanda suka yi sallah, da falalan waɗanda ainihin suka yi jihadi, da falalan waɗanda suka yi ainihin ayyuka na alkhairi. Amma Allah subhanahu wa ta'ala bai faɗi wani irin lada zai ba wanda ya haƙuri ba, sai yake cewa yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su ladan su ba tare da ƙarewa ba ko kuma ba tare da lissafi ba. Ma'ana ladan mai haƙuri bai da iyaka. Shi yasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allaha ma'as sabirin, Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da waɗanda suke masu haƙuri. Ka yi tunani, ka tambayi kanka, yanzu idan kawai aka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da kai, to me kake buƙata? Kamar yanzu ne alal misali a ce akwai shugaban ƙasa wanda yake abokinka ne, kuna da yawa abokan shi, sai aka ɗauko wannan aka ba shi famanan sakatare, wannan aka ɗauko shi aka ba shi minista, wannan aka ɗauko shi aka ba shi abin kai, sai shugaban ƙasa ya ce ba zan baka komi ba, abin da nake so kawai kai kana tare da ni ko da yaushe.
Ma'ana kamar shugaban ƙasa ya ce ko da yaushe kana tare da ni, babu shakka wannan shine ƙarshen girmamawa. To kamar haka, walillahi al-mathalul a'la, inna Allaha ma'as sabirin. Allah subhanahu ta'ala yana tare da waɗanda suke masu haƙuri. To duk wanda Allah ko ke tare da shi, babu shakka duk wani rabo na duniya da lahira ya gama samunsa. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana haƙuri, ya kuma ƙara mana juriya, ya kuma tabbatar da mu a cikin wannan addini. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo waɗannan kira da Allah subhanahu wa ta'ala yake a cikin littafinsa mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da su. A nan wurin insha Allah za mu zo ƙarshen wannan shiri namu na yau, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu tare da ku a cikin shiri na gaba.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.